Wata sabuwa, gwamnatin Buhari za ta kori ma'aikata. Ministan ƙwadago Chris Ngige ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta rage ma'aikata domin ta samu damar biyan albashin ma'aikata mafi ƙaranci, wato ₦30,000. Dr. Chris Ngige ya sanar da hakan ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, 3 ga watan Oktoba, a garin Abuja, inda ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya za ta kori ma'aikata ne domin gwamnati ta samu adadin kuɗin da take buƙata kafin ta biya sabon tsarin albashi ₦30,000. To abin tambaya a nan shine, wai ina arzikin da ake ta magana cewa akwai a Najeriya? Sannan su kuma mutanen da gwamnati za ta kora daga aikin nasu, wacce hanya gwamnati za ta samar musu domin su samu damar ci gaba da rayuwa su da iyalansu? Sannan kuma idan aka yi wannan korar ta ma'aikata, ta yaya gwamnati za ta yi maganar cewa tana yin yaƙi da rashin aikin yi a ƙasar ta Najeriya? To idan ma gwamnati bata sani ba, to daga nan tashar Kundin Shahara muna so mu sanar da ita. Idan kuma ta sani, to muna so mu tuna mata cewa rashin aikin yi a tsakankanin al'umma shine babban maƙasudin da yake kawo rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa gaba ɗaya. Shin wai mai yasa gwamnati ta kasa inganta harkar lafiya? Idan kuma tana iƙirarin ta inganta, mai yasa daidai da ciwon kai idan shugabanni suna yi, ba sa tsayawa a Najeriya su nemi magani, sai dai komai su hau jirgi su tafi ƙasashen waje domin neman magani? In dai gwamnati ba za ta iya gamsar da mu akan amsoshin waɗannan tambayoyi ba, to daga yau kar shugaban da ya ƙara gaya mana cewa yana gudanar da shugabancinsa ne domin talaka. A saboda addinan Najeriya gaba ɗaya ba su ba wa al'umma damar yin tsinuwa da tofin alatsi ne akan shugabanni ba, shi yasa muke cewa, ya Allah ka shirya mana shugabanninmu, domin samun shugabanni na gari shine sirrin samun kowane irin ci gaba a duniya.